Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. Ina muku fatan alheri. Idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan namu na farko, ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, gashi nan daga ƙasa da alamar ja, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku a social media duka gaba ɗaya. Duk wani group da kuke chatting da WhatsApp da Facebook, ku tuttura mana su da Allah. Sannan in kuna da ƙarin bayani ko tambaya, ku yi mana comment daga ƙasa. Wannan darasi da za mu yi yana da matuƙar muhimmanci, saboda ku daure ku kalle shi har ƙarshe.
Masu kallon mu, yau zan nuna muku yadda za ka sa wayarka ta riƙa karanta maka saƙo da zarar an turo maka. Misali, ko a Facebook aka tura maka, ko kuma a ma'ana Facebook Messenger, ko kuma a WhatsApp. Da zarar an tura maka saƙo, wannan waya za ta karanta maka, za ta gaya maka ga namban wanda ya turo maka saƙo, sannan ga abin da wanda za ta yi magana da kanta ta gaya maka. Shi yasa na ga ya dace in nuna muku wannan bidiyo yanda za ku yi, inda za ku fahimci yadda abun yake. Sannan zan nuna muku yadda za ku yi downloading application ɗin. Ku dai tsaya ku kalli bidiyon har ƙarshe, shi zai sa ku fahimci abin da nake nufi. Daga ƙarshe zan nuna muku yadda za ku je ku yi downloading bidiyon. Idan ya kasance ka manta baka danna mana subscribe ba, ko kuma kai sabon zuwa ne, to da Allah ka daure ka danna ƙararrawar, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda zai bada dama da zarar mun ɗaura bidiyo a ringa sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku a duk wani group da kuke da shi a social media domin su ma su amfana. Bari in nuna muku abin da nake nufi. Misali, kun gani dai, farko za ku zo ku shiga, farko za ku zo ku shiga cikin, misali dai ga yanda application ɗin yake. Ga yanda application ɗin yake, kun gan shi nan, haka za ku gan shi. Za ku buɗe application ɗin. Idan kuka buɗe application ɗin, haka shine farkon fuskan application ɗin. To abin da za ku yi da farko, daga nan sama ga wani wuri nan gurin, kun gan shi, ga wani ɗigo nan daga tsakiya, sai ku zo ku enabling ɗin shi, za ku kunna shi. Kun ga in kuka danna wannan zai nemi permission, sai ku ce yes, sai ku danna shi kamar haka. Kun gani, zai sake kawo muku wannan fuskar kamar haka. Idan ya kawo muku, ga shi nan daga sama, shi ma sai ku danna shi, ku ba shi permission, ku ba shi dama, sai ku koma baya. Idan kuka koma baya, ga wata kibiya nan daga nan ƙasa, sai ku danna, misali ku danna next. Kun ganta? In kuka danna next, nan ma ga wannan, ga audio ɗinku, shi ma za ku kunna shi. Misali, kun gani kamar haka, kun kunna speaker ɗin bidiyon ku, sai ku zo ku danna next, ku sake danna next. Kun gani? Sai ku sake danna next. Kun gani? Sai ku sake dannawa. To a haka fuskan application ɗinku ya buɗe. To yanzu za ku iya karanta, yana nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan application ɗin. Kun gani? Misali, sai ku zo ku danna shi, misali kamar haka. Yana da kyau ku tsaya ku karanta, amma ni na riga na sani, shi ya sanya ba sai na tsaya na karanta ba. Amma kamar haka za ku zo ku sake dannawa. Kun gane? Haka zai sake zuwa ce ku danna. Kun gane? Ga shi dai za ku sake dannawa. Duk yana ba ku instruction da za ku yi setting na application ɗin ya maku aiki daidai. Kamar haka. Kun gani? Haka za ku danna shi, da kanshi za ku ga ya kai ƙarshe inda zai ba ku damar ku wannan. To wani abun burgewa kuma, wannan application ɗin zai iya baka dama ka saita shi a wayar da wayar motarka, wanda cewa idan ka fita baka kulle motarka ba, zai ce maka wane wayan motar nan ka fita baka kulle ta ba. Yana da matuƙar amfani sosai wannan application ɗin. Abin da za ku yi, kun gani nan gurin, in kuka danna nan za ku ga duk wani application da yake kan wayanku gashi nan duka a kunne, dukkansu, wanda duk saƙo ya shigo ciki zai yi notifying ɗinku cewa an tura ma saƙo akan abu kaza. Za ka iya ko kulle wanda kake so da wanda baka so. Misali, abin da za ku yi, abu na gaba da za ku yi, sai ku zo nan gurin setting ɗin nan, sai ku danna setting. To idan kuka danna setting, kun ga yadda abun yake. To farko dai nan gurin akwai notification setting. Misali, kun gan su? Wannan sete-sete ne wanda duk za ka yi wannan.
Ringer mode, za ku buɗe shi misali saboda ya ringa wannan notification tone. Nan gurin za ku kunna shi always. Kun gani? Kuka kunna shi, yawwa. To akwai abubuwa da yawa dai wanda za ku yi wanda dole sai kun bi, ƙila cewa lokaci ba zai bamu dama duk in maku bayani akan wannan ɗin ba. Nan gurin enable speaker while charging, nan gurin gashi nan yana buƙatan ka bar speaker, ya bar speaker a kunne lokacin ko idan yana caji. Kun gan shi nan, shi ma sai ka kunna shi. Daga nan kuma sai device, enable or disable specific device. Nan gurin za ku zo ku buɗe shi, kun gan shi nan, shi ma earpiece ne, za ku bar shi a buɗe misali kamar haka. Yawwa. Sai nan gurin kuma sai theme. Yanzu yana auto ne yanzu saboda dare ne. To ka gani, za ka iya mai da shi wannan ya koma fari, za ka iya, ku lura, kun gani ko? Za ka iya mai da shi ya koma fari, za ka iya mai da shi ya koma wannan, za ka iya mai da shi kuma, za ka iya mai da shi auto misali. Kun gani, yanzu da kanshi ne mai da kanshi auto saboda cewa da daddare nake amfani da shi, shine ya mai da shi wannan. Da rana kuma zai canza muku ya koma fari. To wannan saite-saite ne wanda cewa za ku iya yi, wanda cewa ta wannan hanyar ne za ku saisaita application ɗin. Bayan kun gama sai ku koma baya. Idan kuka koma baya misali, za ku zo sai ku minimizing ɗin shi kamar haka. Abin da nake so in nuna muku a nan shine, misali bari in shiga wannan tura saƙo, in tura muku saƙo ku gani, saboda ina da WhatsApp guda biyu. Ko kuma dai abin da zan yi yanzu, bari mu gani a Telegram yake. Za ku shiga nan. Da zaran saƙo ya shigo cikin wayar,
9 9.
To kun ji ko? Yanzu wannan saƙo ne shigo, message ne shigo wayan, shine yayi wannan magana. To da wannan application ɗin za ku yi amfani da shi, za ku yi amfani ku riƙa sauraron saƙon. Duk da zarar ya shigo wayar ku za ku yi amfani da shi, za ku ji abin da aka karanta. Idan da Hausa ne ma wayar ku tana zai karanta muku shi da Hausa, ba lallai sai Turanci ba. Saboda haka na ga ya dace in kawo muku wannan abu, yana da matuƙar amfani. Sai kuma yadda za ku zo ku yi downloading na application Play Store ɗinku misali kamar haka. Za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Kun gani? Za shiga cikin Play Store ɗinku, nan wajen searching za ku zo ku rubuta audio. Kun gani? Za ku danna search. Idan kuka danna search, kun gan shi nan. Kun gan shi? Wannan shine, zan ajiye muku link ɗin application ɗin. To ni kun ga na riga na yi downloading ɗin shi, yasa ba lallai sai na ƙara wannan. Zan ajiye muku link na application a description ko kuma wajen comment na farko, saboda cewa da zaran in kun tashi downloading sai ku ɗauko sai ku gwada ku gani. Sannan idan kuna da neman ƙarin bayani ko tambaya, ku yi mana comment daga ƙasa, za mu ba ku amsa. Idan ya kasance ka manta ba ka yi mana subscribing ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, ka daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa wanda zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Haka zalika kuma ku danna mana like, shi zai sanya bidiyon ya yaɗu, kowa da kowa ya amfana. Ku danna mana like, kada ku manta, sannan ku share, ku tura ma abokanku a social media gaba ɗaya. Mun gode.